Mun yarda duniya ce ke sa a dinga ƙwace har ma a dinga rance. Su ma kun ga 'ya'ya ne, kar ku mance. Wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne.
Me yasa kake shigan min hanci da kudindini?
A matsayinki na yayata, ya kamata a ce idan na ga zaki kauce, ne miki magana.
Me na kauce? Me na yi na kaucewa? Eh?
Bai kamata ke da yarki kuma da Ummi kamar baiwa ba.
In ba baiwa ba mece ce? Aiki ta zo yi, kuma dole ta yi aiki tunda ba kyauta take ba, biyan ta ake hakkinta. Sannan kuma ana biyan ta ne domin biyan buƙatar ta ita ma. Dole ta zo ta yi mana aiki.
Amma dai kin san kyautatawa addini lada ce. Ya kamata ki sani da ita da Yusra duk ɗaya suke.
Kar ka sake faɗa ba ɗaya suke ba, domin Yusra ya ce, Ummi kuma ‘yar aiki ce, domin ‘yar aiki daban kuma ‘yar gida daban. Ba za su taɓa zama ɗaya ba, bari in gaya maka.
Ɗaya suke. Domin dukkansu 'yan adam ne masu daraja. Ki daina ɗaukar ta baiwa domin tana matsayin mai aikatau. Su ma 'ya'ya ne, kamar yadda yake kallon 'yarki da daraja, kuma kike mata duk abin da take buƙata. Haka ya kamata ita ma ki mata domin girmama aljannarki. Dukkan su ɗaya suke, ba su da bambanci a wajen Allah, sai wanda ya fi wani tsoron shi. ‘Yarki tana zuwa makaranta, Ummi ba ta zuwa. ‘Yarki tana cin abinci mai kyau, Ummi ba ta ci. ‘Yarki tana saka tufa mai tsada, Ummi ba ta sakawa. Haba.
Dakata, ya ishe ni wannan maganganun da kake faɗa min. Ba na son ka dinga sa min ido a cikin harkokina. Ka ji ko? Ka kama kanka, na gaya maka.
Ba sanya miki ido nake yi ba, gaskiya ce, kuma ya zama dole na ci gaba da gaya miki, kuma ba zan daina gaya miki ba, sai dai ki haɗi zuciya ki mutu.
Ba zan haɗi zuciya in mutu ba, sai dai in ƙulla maka baƙin cikin da zaka dinga kallon abin da ranka zai ɓaci. Ka ji ko?
Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne.
Sannu. Yawwa, sannu. Na yi lafiya ƙalau. Ina nan ƙalau. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Ki ta haƙuri. Ki ta motsawa. In Allah yadda za a rabu da shi lafiya.
Wallahi mama, shi ma likitan abin da ya ce kenan.
Kamar yadda aka gaya miki ki rinka motsawa. Kin san duk abin da likita ya baka doka, to iya da kyau ka bi shi.
Mama, ban san yadda zan nuna farin ciki na da godiyata a gare ki ba. Musamman yadda kike kulawa da ni tun daga cikin yarinya na har ya zuwa wanda yake jikina. Da a ce kowace mace haka ta yi dacen sirka kamar yadda na yi, to da wata matsalar bata faru a cikin gidan aurensu ba.
Maryama kenan. To in ban miki ba, wa zan yi wa? Ai yi wa wani yi wa kai. Abin da kai wa ɗan wani shi za a yi wa naka. Kuma ai ke amana ce a wajena. Idan ban kyautata miki ba na miki, wa zan yi wa? Kin zauna da mu lafiya, kin riƙe mijin nan, komai kina yi a cikin gidan nan. Yanzu ni rana tsaka sai in zo in ɗauko miki wani hali in dasa miki a rayuwata? Ban yi wa kaina adalci ba. Ina jin ki kamar ni na haife ki a cikina. Burina da fatana in ga kun zauna lafiya shine damuwata. Da fatana na ƙarshe shine wannan abu da ke cikin ki Allah ya raba ku da shi lafiya.
Amin mama.
Allah ya muku albarka duka. Allah ya muku albarka duka.
Na gode sosai mama. Ubangiji Allah ya bani ikon ci gaba da yi miki biyayya kamar yadda nake miki a baya.
Yau kin manta ba ki gaida kaka ba. A gidan kaka ko kullum ki a kan gidan kaka. To, Maryama, Allah ya muku albarka.
To mama.
Allah ya muku albarka.
Mama, bari taka.
Ah, zauna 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 zauna.
Yanzu kika ce in dinga motsa jikina.
To Allah ya miki albarka.
Alhamdulillah.
Bashir.
Na'am, Nadiya.
Ina alkawalin inda muka yi jiya?
Nadiya kenan. Tunda kika gani ai kin ga alƙawarinki. Ina ma laifin ki ci abincin in ya so idan kika gama kika ga ban baki ba sai ki tuhume ni.
A'a, ni a fara bani kuɗi.
Haka ne? Ke ma kin ce wani abu.
Wai sun cika?
Ah, ga sa hannunki, ki irga ki gani mana.
A'a, ba shi na ƙirga ba. Kawai dai ina tambaya ne, amma in ka ji haushi ka yi haƙuri.
No, ko kaɗan. Ai ke ba za ki taɓa ɓata min rai ba. Tunda ni naki ne, ina ƙaunar ki, kuma kin san ita soyayya ai da unguwa ta fi daɗi. Kuma bare ma a ce tunda kika tsaga bullanki kika tambaye ni, ai na san kina da wata damuwa ne, me yasa zan damu? Ba wani abu.
Gaskiya ban san irin godiyan da zan maka ba, masoyi.
Kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne.
Sannu Ummi. Me ke damun ki?
Wallahi yaya, yunwa nake ji tun jiya da rana rabona da abinci.
Anti bata baki abinci ba ne?
Tun jiya da rana anti bata bani abinci ba, sai ƙanzo ta ajiye, kuma yanzu da naje zan ci ta hana ni.
Ki haƙuri, akwai Allah.
Na haƙura yaya.
Kuma da sannu zai kawo maki mafita. Yana sanar da halin da ke a ciki. Saboda Allah masani ne akan komai. Da sannu na tabbata zai kawo maki mafita. Kuma komai zai zama labari. Insha Allah na yi miki alƙawari zan yi iya ƙoƙarina na ga na cire ki daga irin wannan halin da kike ciki.
Ba na so a kaina ku samu matsala da anti.
Lallai kuwa yanzu muka so mu samu matsala matuƙar bata daina abin da take miki ba.
Ka ƙyale ta yaya. Wata rana insha Allahu za ta daina.
Tashi mu shiga ciki.
Ina?
Cikin gida.
A'a yaya, duka na za ta yi.
Babu abin da za ta miki na ci.
Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne.
Assalamu alaikum. Ke, ba ta ganin mutane?
Ina wuni?
Uwarki. Tashi ki wata da wuri.
To sarkin faɗa. Ka zo ne? Yanzu ma da faɗan ka zo?
Anti.
Na'am.
Ina abincin Ummi?
Babu. Munafuka. Ƙara ta kika kai masa kenan. Na ce ƙara kika kai?
Haba anti. Wai me kika ɗauki yar aiki ne?
Wahalalliya. Tana da wani sunan da ya wuce wannan ne? Ai sunanta kenan da ya dace da ita, wahalalliya.
Haba anti. Wallahi abin da yake yi ba daidai ba ne. Ya kamata ki gyara. Su ma 'ya'ya ne.
In na ki gyarawa fa. Shiga ciki. Kaga Aiman, ka fita daga harkata. Ka fita daga sabgata. Wallahi idan ka sake kana shigan min sabgata, zan ci ma mutunci, zan maka wulakancin da ba za ka taɓa zato ba. Ka fita daga harkata. Ga hanya, kama hanya ka fice.
Ba inda zani. Ya zama dole ki saurari abin da zan sanar miki, domin kuwa kin san daidai da abin da yake ba daidai ba. Dan Allah anti, ki daina biya huɗubar shedan, domin kuwa zai kai ki ne ya baro ki a banza.
Ina ruwanka? Ka bar ni na yi rayuwata yadda na tsara wa kaina, don ni babu wanda ya isa ya taka min birki. Barin gaya maka. Ke kuma, wallahi za mu garwaya da ni da ke. Za ki zo hannuna ne da ni kike zancen. Ga tsoro ga munafunci.
Idan ta ya rufe, na fahimci ba ta iya gane komai. Ki haƙuri kin ji Ummi?
Zan zauna ki ci abinci.
Mun yarda duniya ce ke sa a dinga ƙwace har ma a dinga rance. Su ma kun ga 'ya'ya ne, kar ku mance. Wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne.
Turƙa shi. Magana ta gaskiya Maryam, sarƙaƙiyar da kike ciki ta fitawa. Ni da na ji maganganun ki ma, da na ji labarin ki, da na ji abubuwan da kika gaya min ma, sai na gana wa nafila ne akan naki, akan taki matsalar.
To kin ji dai halin da nake ciki. Duk da dai gaskiya ni ba ni da niyyar da wani ya san halin da nake ciki. Amma saboda ya zama izina da gare ki akan abin da kike so ki aikata, shi sa na faɗa miki.
Ko kaɗan kada ki yi fargabar sanar da ni halin da kike ciki. Don ke shaida ce, nakan ɓoye wa dukkan dangina matsalar da nake ciki in faɗa miki, saboda na san za ki riƙe min sirrina.
Ni kaina wannan amsan ce ta gagari tunanina, don ni a jikina ina ji ba zan haifi ɗa namiji ba. Don kin san ko lokacin da nake Islamiyya ba ni da wani buri ko addu'a face Allah ya bani 'ya'ya mata. Kuma ko ba ma haka ba, kin san wannan rashin tawakkalin nasa Allah zai iya jarabta shi da haihuwar 'ya mace don ya gwada imaninsa.
To amma shi wane dalili ne yasa baya son haihuwar 'ya mace sai ɗa namiji?
Ban taɓa tambayarsa ba. Domin ko da na tambaye shi, ni tambayar ba ta zama mai amfani a gare ni ba.
Gaskiya ne, amma duk da haka ya kamata ki tambaye shi.
Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne.
Kuna lafiya ko?
Hajiya lafiya ƙalau wallahi.
To ya rayuwa?
Alhamdulillah. Amin ya Allah.
Yaya Maryam?
Maryam tana da lafiya al'umma.
Tana ɗan motsawa dai ko kamar yadda likita ya umarce ta.
Gaskiya ba ta yi.
Wani irin magana ne wannan?
Dan ni ban taɓa gani ba umma.
Me yake damun yarinyar nan haka? Ga abin da likita ya gaya miki kuma ba za ki aikata shi ba?
Umma, yanzu fa Maryam fa ta la gaba ɗaya ta ɓaci. Bala'in taurin kai ne da ita. Shi yasa ni yanzu ba komai ma nake cewa ta yi ba.
Maryam ɗin? Yaushe ta zama haka kuma?
Gaskiya ko umma, wato Maryam ta sauya hali gabaki ɗaya, ta sauya hali. Yanzu fa cewa ne da ita, Maryam shirya ki zo mu je mu gaishe da umma. Amma yarinyar nan sai ta ce da ni sam ba za ta zo ba. Wai ita ni ma ai ba zuwa nake ina gaishe da nata iyayen ba. Yanzu umma ya kamata ta gaya min wannan magana.
To yayi kyau, yayi kyau. Watan duk yadda na ɗauki yarinyar nan a sai ta baka ta ɗauke ni ba. To ku dama kwantar mata da kai ne nake mata yadda take so, amma tun da zancen ya zo da haka, tun da zancen ku ya zo ga haka, zan yi maganin Maryam. Duk halayyata zan fito in nuna mata wace ce ni a duniya. Za ta gane shayi ruwa ne. Maryam?
Ai umma akwai abubuwan ma da kawai na danne ne ba zan faɗe su ba.
Basu. Kar ka faɗi magana za su ɗaga min hankali. Ka je ka sani a cikin damuwa, in je in kama ƴar mutane da duka in sama kaina tashin hankali ga ciki a jikinta.
Wallahi shine kaɗai abin da nake raga mata. Yanzu akwai ranar da na dawo bata san na dawo ba, tana ban ɗaki. Na ji tana waya da ƙawarta. In kika ji baƙaƙen maganganun da take faɗa a kanki.
Ni kaina? Kuma ka bata kake zaune da ita a gidanka? Ai da ka sake ta!
Su ma 'ya'ya ne.